Yawa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri. Kuma kafin mu tafi, mun ji dai malam yadda ya karanto mana ruwaya daga cikin Sahihu Muslim, wanda ya yi bayani akan cewa Banu Umayya sun yi ƙoƙarin su umarni da a Sahal kenan ko ya zagi Imam Ali alaihi salam da sunan da shi Imam Ali ya fi so, saboda manzan Allah ne ya sa masa wannan suna, wato Abu Turab. To kuma shi Sahal ɗin ya kiya. Shi kuma a can ɗayan ɓangare ɗin, Bukhari ya yi ƙoƙarin ya yanke wannan guri a wanda aka yi umarni a zagi Imam Ali ɗin domin a rufe shi wannan laifi na Banu Umayya. To insha Allah, akar makalla, bismillah, sai a ci gaba daga inda aka
Na'am, kamar yadda muke magana akan ita wannan ruwaya, ko kuma muke tsokaci dangane da abin da ya shafi ita wannan ruwaya din. Wannan mutumin da ake kira Bukhari, ko kuma marubucin littafin Bukhari, cewa wannan abin tambaya ce da kuma nuna ma al'umma musulmi, tambaya ga masu kare shi, wanda muka ce wannan mutumin ba Umayya ne gaba ɗaya, al'amarin shi umawiyanci ne, dukkan layi na Banu Umayya, to Bukhari yana rufe shi.
yana Ciki ƙwarai.
Dukkan abin da ya shafi abin nan Banu Umayya, in dai zai kasance abu ne wanda al'umma za su fahimci makirci da suka aikata waɗannan mutanen, to Bukhari in dai zai zo a cikin littafin shi yana ƙoƙarin ɗauke shi. Daga ciki ko, Malam Anas, shine cewa wannan ruwaya, kamar yadda muka ishara a satin da ya gabata, banda datse ta da ya yi ko ai mun nuna a satin da ya wuce, ba illa ba ce mu ƙara nunawa a cikin wannan littafi da suka kira Sahihul Bukhari. Yawa, ni ina da shi gaba ɗaya ne, ba wanda ke da gutsatsar gutsatsar shi ba. A cikin inda wannan bawan Allah ya kawo wannan magana ɗin, inda kamar yadda muka yi ishara a satin da ya wuce, a ƙarƙashin wannan, na farko illar da wannan mutumin ya yi, inda mutane ya kamata su gane wannan mutumin ba umawiye ne, turbar Banu Umayya yake bi, ƙoƙari yake duk abin da ya shafi gidan Muawiya sai ya kare shi ko gidan Ali alaihi salam, kamar yadda wancan mutumin wanda bai rasa rabon duniya da lahira, Ibn Taymiyya, to zaka ga abin da Bukhari yake ƙoƙarin support kenan a wancan gefen. Kaga na farko, Muslim da ya tashi sai ya kai abin nan bayanin a Kitabu Fada'ilu Sahaba, yadda mai karatu in ya zo Yana da alaƙa ma ba wani Allah ba.
Wala Allah yana da alaƙa da hadisin yana da alaƙa da sahabbai.
Falala ce ta Ali.
Ta Ali.
Da haka a cikin wancan Fada'ilu Sahaba din, wanda ya gani yana da ƙoƙarin ya karanta, kaga sai ya ɗauko shi sai ya aza shi wurin. Ka gani ko? Amma Bukhari da ya tashi sai ya ɗauko shi sai ya kashi a wani littafi, Kitabul Istizan farko, sannan sai ya ba shi wani unwani, wannan unwanin wanda ba kowa ba ne yake da buƙatar masu ya karanta shi. Abin nan ya ba shi unwani na abin nan yin bacci a masallaci, baka da sha'awa karanta ko kaga mai hankalin mutum zai kawo wannan wata magana ce ta bacci a cikin masallaci
kadai.
Wato babin bai da wani zauki, ba wani ɗanɗanon da kan karanta kana za ka samu wannan ɗanɗanon wanda za ka ji bari ka tafi ga inda ake karantawa.
Ka nemo ƙwarai.
Amma Bukhari yana yin waɗannan abubuwan, mun taɓa faɗi na wurin cewa yana yin wannan abubuwan da gangan ne don ya ɗauke hankulan mutane zuwa ga kaiwa ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne.
Illa ta biyu shine datsa wannan ruwaya ɗin. Dole ya kamata malamai ko kuma masu ƙoƙarin bincike su fito su gaya mu me dalilin datsa wannan ruwaya ta Bukhari. Mun sha karanta ruwayoyi wanda wasu ma zai cire su, ga su ma da yawa. Daga cikin illa wannan mutumin, shi yasa za a gane ba wahabi ne, kin an san ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam.
Kwarai kuwa.
So duka irin waɗannan Yayi zamani da shi.
Duk da yayi zamani da shi, ya kamata ya karɓa jikan manzan Allah wanda kuma ake ji da shi a wancan zamani.
Jikan manzon Allah, duk wani malamin mazhaba sai da ya zo tsugunna gaban shi.
Ya karɓa daga wurinsu.
Imamul fuqaha suke ce mashi. Su kansu malaman sunna wanda kila ba su ɗauke shi a matsayin imami ba, imamul fuqaha suke kiran shi.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Amma Bukhari sai ce wai ba zai bai yarda da idan adalcin shi ba.
Subhanallah.
Idan ku saboda ni, saboda inda Bukhari zai anshi abin nan hadisi daga Imam Sadiq, to dole ne zai kasance zai karo da umawiyancin da ke cikin kwakwalwar shi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Za a gaya mai kuma falaloli na gidan manzan Allah.
Falolin gidan manzon Allah wanda kuma ba zai kawo su ba, wanda ba zai kawo su ba. To ɗaya daga cikin matsalolinmu Da mishkilolinmu da muke da shi da wannan marubucin wannan littafin da ake kira Bukhari, waɗannan abubuwan ne.
Ƙwarai da gaske.
Ƙoƙarin lulluɓe hasken gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da Allah subhanahu wataala ya nuna musu iyakarsu.
Ƙwarai kuwa.
Daga ciki, Malam Anas, idan muka tafi za mu ga cewa kamar yadda muka ce a wancan baya, wasu sun ta goyon bayan gidan Banu Umayya. Kamar yadda mun ce Abu Sufyanu la'ananne ne, mun ce Muawiya la'ananne ne, Yazidu la'ananne ne, Marwan, manzan Allah, kamar yadda wasu suke inkari, zuciyarsa take daka idan an ce Banu Umayya Allah ya tsine masu albarka, kamar yadda manzan Allah ya ce ko muka karanta sati 2 jere muna karanta hadisai wanda manzan Allah ya tsine ma Banu Umayya. Da kila mutum ya fahimta ba ni bane, kamar yadda wani ya kira satin da ya wuce ya ce na abin ba ni bane, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya ce Allah ya tsine wa Banu Umayya, ya tsine wa Marwan, daga cikinsu kuma ya ƙara tsine ma wani, ya kamo sunan shi ya tsine ma Hakam, da duk abin da zai biyo bayan Hakam wanda zai haifa.
Gafarta malam, anan ina son ɗan yi tambaya kaɗan. Da yawa kaman wani lokacin za ga kaman wasu ma sun bugo sun yi wannan tambaya ɗin, cewa wani ya buga misali da Ummu Habiba, cewa ita ma daga cikin Banu Umayya ne kuma matan manzon Allah ce.
Ai to ai na.
To ni ma tambaya ta da zan ƙara a kai, ta iya yiwuwa a cikin Bani Umayya a tsatsan su daga bayan nan a samu mutumin kirki.
Ummu Jahash ma dama, wai Ummu Habiba, tana cikin mutanen da ake togiya.
Habiba,
Tana cikin mutanen da ake togiya a wannan. Tana cikin mutanen da ake togiya akan wannan al'amari din. Shi ya sanya mi in ka lura shi kan shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan Abu Sufyan da Muawiya da su waɗannan abin din, ya ƙara tsintar wani wanda shi wannan shine wato mafi tsinuwar matsi tsinanu Hakan da abin da zai biyo hakan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Amma duka waɗannan mutanen za ga Banu Umayya ko kuma masu bin layin Banu Umayya su Ibn Taymiyya ƙoƙari suke dole sai sun kwantar da waɗannan mutanen, sun nuna mutanen kirki. Daga ciki waɗannan mutanen su gane kuskure da illa da ke cikin goyon bayan waɗannan mutanen. Hatta masu maganar cewa da an taɓa Banu Umayya su zo su kawo cewa Ummu Habiba hum Ummu Habiba, wallahi ƙarya suke, ba magana su kan Ummu Habiba kan waɗannan mutanen.
Ƙwarai da gaske. Kan dai su Mu'awiyan ne dai.
Daga ciki akwai magana cewa mutane su sani haɗarin da ke cikin wannan abu shine duk mutumin da aka taɓa Banu Umayya ya ji haushi har ya yi ƙoƙarin ya fusata waɗannan mutanen masu jan haushi, to ya sani Allah subhanahu wata'ala ya fusata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ma mutum idan zai yi ya san me zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yanzu idan ka tsinewa Abu Sufyan, wani ya ji haushi ya nemi ya fusata ka kai, to yana da fushin Allah subhanahu wata'ala daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Wata sabuwa.
Ya kamata mutane su sani ba wai da ka muke abun nan ba, saboda wannan ƙazantar da manzan Allah ya san waɗannan mutanen za su kawo mashi cikin addinin shi. Wato a ta'abiri ko a istilahin mutanenmu na yanzu, kana bacci wani yana maka nasari. Waɗannan mutanen abin da suka so gaba ɗaya addinin nan na musulunci bai kawo yanzu ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa kamar yadda wannan Bukharin ya zo ya ta amfani da ruwayoyin su Ka'abul Ahbar, aka ƙirƙiri mutane irin su Abu Hurairah suka dinga abin da suka so na kawo waɗannan hadisan. Duka waɗannan abubuwa ne wanda zaka ga an yi ƙoƙari ne don a rusa addinin.
Gaskiya ne.
Amma Allah ya hana. To mutane sani tun lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah ya tsayu tsayin daka wurin ganin, saboda tun lokacin shi waɗannan masu tunanin suke wurin ƙoƙarin dole sai sun kiyaye wannan gida na Banu Umayya. Wala kila wani kamar da kai ma kace wata sabuwa, wani ya ce to a ina za a kawo waɗannan maganganu ɗin? Mutane ba sauri muke ba, su bi a hankali, za mu kawo musu dalili daga cikin waɗannan littafan da suka yi imani da su, da suke kira da sahihai. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana wasu sahabbai, Mala Anas, sun je sun gaya maganganu, sun gaya ma Abu Sufyan wasu baƙaƙen maganganu. Daga ciki wani sahabi Abin nan, wani sahabi yake ce masu, me ya sanya za ku zo ku gaya ma shugaban Ƙuraishawa wannan magana ɗin? Shugaban Ƙuraishawa.
Shugaban Ƙuraishawa. Wato dai sarauta har yanzu tana nan.
Tana nan.
Duk da an ce an shigo musulunci.
An shigo musulunci. Ya za a gaya ma shugaban Ƙuraishawa wannan magana ɗin? Suka ce an je an faɗi. Suka tafi wurin manzan Allah. Ya kai ƙararsu, shi wannan wanda ya ƙoƙarin ya kare wannan gidan Ƙuraishawa. Ya je ya kai ƙararsu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi rashin gaskiya. Saboda yana gaya mu, yana manzan Allah ya nuna mashi cewa wanda fa ya fusata dan mutanen da suka fusata Abu Sufyan, to fa Allah subhanahu wataala fusata. Mu tafi a cikin wannan littafi da suke kira Muslim, Sahihu Muslim. A wannan dai mujalladi na 4 za mu gani a mujalladi na 4, afuwan, yawa, a mujalladi na hudun nan, Malam Anas, za mu gani kuma shi ma dai a cikin wannan Kitabu Fada'ilus Sahaba. Yan uwa su kalla, masu kallo, a cikin wannan ni wanda nake da shi mai abin nan shafi na 1169. Shi ma ka gani sai ya ɗauko shi ya kawo shi a Kitabu Fada'ilus Sahaba. Falaloli ne zai kawo nawa na sahabbai.
Na sahabbai.
A ƙarƙashin wannan babi, Malam Anas, babi na 42. Diba babu min fada'il Salman wa Suhaibin wa Bilal.
Bilal.
Kaga waɗannan sabon manzo Allah ne.
Ƙwarai.
Yake cewa a cikin wannan babi, a ƙarƙashin wannan, a cikin wannan hadisi na 2405. Yake cewa haddathana Muhammad ibn Hatim, haddathana Bahzun, haddathana Hammad ibn Salama, an Thabitin, ya ce an Muawiya ibn Qurra, an A'idh ibn Amr, an Aba Sufyana.
Anna.
Ka gani, anna Aba Sufyana. Ban saba karanta abin nan ba, amma saboda mutane su fahimci me nike so magana.
Ba ka saba karanta sanadin hadisi ba.
Yawa Sanadi dan bai dame ni ba. Yake cewa anna Aba Sufyana ata ala Salmana wa Suhaibin wa Bilalin fi nafarin, faƙalu wallahi ma akhadhat suyufullahi min unuqi aduwillahi ma akhadhaha. Wannan yana cewa wato wani abu ne ya haɗa waɗannan mutanen da Salman, sahabin manzan Allah, wanda yake yana cikin sahabbai wanda yake mazlumi na manzan Allah, Mazlumin sahabi.
Ƙwarai kuwa. Ko magana shi ma bai.
Ba ka jin bawabi na magana shi. Sai Bilal, wanda ya fi kowa zama mazlumi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma baka ji ba ruwayoyin shi ba a cika duniya da ruwayoyin shi ba. Bale Salman, wanda manzan Allah ya ce yana cikin mu Ahlul Baiti. Su Abazar, su Miqdad, duk baka jin su. Sai waɗanda aka sana'anta, saboda ba su yi da gwamnati ba. Ba su yi da gwamnati ba. Gwamnatin APC, Gwamnatin APC ba da su take yi ba.
Ba malaman gwamnati ba ne ba.
Da haka ba ganin su. Yake cewa to da Suhaib da Salman da Bilal ɗin nan, sun abin nan, wani abu ya haɗa su da Abu Sufyan. Sai suke cewa sun rantse da Allah, da Abu Sufyan ya gaya musu wata magana ba ta musu daɗi ba, suka ce sun rantse da Allah, takubban Allah, wato takubban mumina kenan, ba su yi aiki da ya dace ba akan aduwan Allah, makiya Allah subhanahu wataala.
Akan makiya Allah.
Saboda da sun yi aikin da ya dace, da sun datse wuyan wannan mukin Allah.
Shi Abu Sufyan. In ji su waɗannan sahabbai guda uku.
In ji waɗannan sahabban.
Suka ce wa Abu Sufyan.
Suka ce Abu Sufyan, wato kinaya ce suka yi amfani da ita.
Cewa da a ce fa an biye.
Da a ce manzan Allah ya ba su umarni shigo su fita wa Makka nan, da sun datse wannan wuyan wannan mukin Allah Abu Sufyan.
Amma dai manzon Allah ya bashi muhula kamar yadda muka karanta baya, saboda manzon Allah ya san zai ba su wannan ko da za su fahimci menene tafiyar manzon Allah a matsayin shi na rahmatan lil alamin. Amma ba su fahimta ba saboda ya san sharrin da za su kawo ma addini.
Ƙwarai.
Shikenan sai suka ce to don haka da yayi da an yi ayya da yaƙi ya auku a fatawa makaɗin na da bai kwana ba. Ya ce to suke cewa to takubban Allah subhanahu wata'ala ba su yi aikin da ya dace ba akan wuyayen maƙiya Allah. Faƙala Abubakrin, ka gani ko? Sai yake cewa sai Abubakar khalifa na farko ya ce a taƙuluna hadha li shaykhi Quraishin wa sayyidihim? Sai zo yana tuhumar waɗannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mi, saboda mi za ku fito ko yaƙi dattijan Qurayshawa kuma shugabansu? Cikin musulunci ake, su kuma sun san maki Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Da haka su auren su ba dattijan arziki ba ne, dattijan gidan giya ne, dattijan shirme.
Kuma bayan ma samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani shugaban Qurayshawa?
Babu. Ka gani ko? Kaga wannan ita kanta wannan ruwayan, Malam Anas, tana ƙara nuni ma al'umma cewa wancan magana ta Qurayshawa da manzon Allah ya ce Ali zai yaƙe su, wannan mutanen ne da manzon Allah ya yaƙa su ne da zai yaƙa. Allah ya ta'ala ya ce fa'atan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa akhbarahu, shi khalifa na farko, faƙala ya Aba Bakrin la'allaka aghdabtahum, la'in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da Abubakar ya zo, khalifa na farko, ya kawo ƙara wurin manzon Allah, ya ba manzon Allah labari cewa ga abin da su Bilal fa suke ma Abu Sufyan.
cewa ga abin da su
Da haka manzon Allah ka ɗau mataki, saboda za su kawo tashin hankali cikin gari, zai kasance suna zagin manya, da Bilal da Suhaib suna zagin manya. Ila lokacin ba dattijan arewa, bale a ce ana zagin dattijan arewa, Malanas.
Ƙwarai kuwa.
Mi manzan Allah ya ce? Ya ce ya kai Abubakar, mai yiwa kai ka fusata su, mai yiwa ka fusata su ne.
Bayan da ka ji matakin da suka ɗauka akan Abu Sufyan.
bayan da ka ji matakin da Me yasa ka sa musu baki? Ya ce to ka fa sani, idan fa ka fusata su, to ka fusata, tabbas ka fusata Ubangijinka ne. Na farko
Kaga kenan maganar da suka yi akan daidai suka yi ta.
akan Daidai ta, akan daidai take.
Akan wannan gida dai na Banu Umayya.
Gida na Banu Umayya da wancan dattijan, ko kuma tunda babu dattijan mutumin banza, da wancan tsohon banza na Banu Umayya, Abu Sufyan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna wa khalifa na farko ana farkon shi, wato waɗannan mutanen duk da yake tarihi bai rubuta su a matsayin sun fi kowa ba, saboda an zalunce su, an ɗauko wasu an mafita. Amma nan abinda manzan Allah yake nuna mu shine cewa waɗannan mutanen sun fi khalifa na farko ilimi. Ai manzan Allah ya faɗi ko?
Ƙwarai. Tunda su sun san abu kuma sun aikata.
Fiƙihunsu ya fi nashi ƙarfi, saboda qat'an addini ne suka aikata. Na biyu, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna cewa in ma fa shi khalifa na farko ya sani in ya fusata su fa, To Ubangiji ya fusata, Ubangiji ya fusata.
To ya fusata Ubangiji.
Da haka mutane su sani shine cewa addinin musulunci ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarar duk hanyar da zai biyo ya nuna bara a shi da waɗannan mutanen, ya nuna baya tare da su, ya nuna baya son su.
Kawai dai ya ƙyale su ne bayan fatuhu Makka saboda kawai dai wata maslaha ta addini a matsayin shi na rahama.
saboda maslaha da sharrin da za su kawo cikin addini, Na rahama ga mu'minai.
Wala Allah ko da mutum ɗaya ne cikin su zai shiryu da gaske.
Sannan kuma ya tsare Tunda sun shigo ne a cikin waɗannan addinin, kamar yadda Ibn Taymiyya ma ya nuna. Tolaka ne, sannan ma kai suna wasu ma suna cikin mu'allafat qulub. Kuma su 2,000, kamar yadda Ibn Taymiyya ya nuna, ƙazanta 2,000 ta faɗo cikin wannan addinin a cikin Makka, kuma ta zo ta gurɓata da Madina. Ba dole su kawo mutane musiba ba waɗannan mutanen?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma da an yi magana su, da an magana su, Allah ya la'anci Abu Sufyanu, to yanzu za ga jikin Bawahabi yana kyarma, za ka ji an datsa mashi.
Amma lokacin da aka zagi Imam Ali, aka tsine mai, a nan ma da yarenmu aka tsine mai, kaga ba wanda ya ce komai. Har yanzu kuma ƙasar yana nan yana yawo.
Amma ba ka ji alin nan, ka ji yau Ali da Sayyida Zahara, yau gashi a mambarorin Wahabiyya, Salafiyya, Izala ana ambatan falaloli nasa na haƙiƙa. Sai in za a kawo wani abu wanda yake da karo da abin da yake da isma ta waɗannan bayan Allah. To mutane ku sani, gashi dai tsakanin sahabbai ne. Shi yasa muke kullum muke cewa waɗannan sahabban mazlumai ne, mazlumai ne waɗannan sahabban.
Gaskiya ne.
Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fusata su fusata Allah subhanahu wataala ne, saboda sun taɓa gida wanda yake halal ne ka taɓa shi. Da haka wannan gidan, har ma dama muna lumfashi, za mu ci gaba da taɓa wannan gidan har sai Gaskiya ta bayyana mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa Banu Umayya da mutanen da ke bisa layi nasu, Wahabiyya, Salafiyya, Izala, ba mutanen arziki ba ne, kuma ƙarya suke, ba annabi suke kariya ba.
gaskiya ta bayyana.
Shi yasa duk abin da ya shafi annabi, ba wahabi ba zai yarda da shi ba. Duk abin da ya shafi ahlul baitin nubuwa, ba wahabi ba zai yarda da shi ba. Ko da ya fito ya ambata a bisa ƙarya da nifaƙa da munafuci kamar yadda na farko suka yi, to su ma waɗannan haka suke. Mutane su sani.
Gaskiya ne.
Su sani, waɗancan ma sun fito sun nuna suna tare da annabi, amma ƙarya suke, munafukai ne. Su ma waɗannan haka ne. Don haka dukkan abin da ya shafi annabi, aka jingina shi da annabi, ba za su yarda da shi ba. Sai abin da ba gashi ba yanzu sunnoni, kamar yadda muke magana, sunnonin da ba na annabi ba ne an kawo wancan na annabi, amma wahabiyawa sai riƙe su gam.
Kuma an riƙe Ƙwarai kuwa.
Suna tafiya.
Ba wani dalili, ba hujja.
Amma sunnan annabi an aje ta.
An aje.
Wajibcin Allah an aje shi, ba dalili, ba aya. Ko da yake ko sun samu hadisai na mankaura sun kafa dalilai da su, amma dai hadisan da suke na inganci wanda suke magana kan zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da falololi na manzon Allah, babu.
Musamman ma in muka yi duba ga dagewarsa akan kafirta sauran musulmai.
Kafirta musulmi.
Ga ayoyi da ruwayoyi ƙarara sun nuna cewa dan musulmi bai kamata ya kafirta dan uwan shi musulmi ba.
Ba ruwansu da musulmi.
Amma ba ruwansu da aya, hatta aya Alkur'ani ga ta ƙarara.
In dai kai ba mutum bai shigo wannan layin na Banu Umayya ba, layin da Salafiya, Izala take saman shi, to ba ya cikin musulmi. Ko sun fito sun ce wai waɗannan musulmi ne, ƙarya suke yi, ba gaskiya ba ne. Da haka al'umma musulmi su sani shine cewa taɓa Banu Umayya sunna ce mai ƙarfi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ba wasa ba ne wannan, ba wasa muke ba, wata ƙiyayya ba ce haka nan kawai wadda ba ta da dalili muke yi da wannan gidan. A'a, manzon Allah ya koya mana, manzon Allah ke ƙiyayya da su, mu ma muna ƙiyayya da su. Dan haka ba ka da wani halitta dan mace a duniyan nan da zai fito ya nuna mana cewa Banu Umayya tsarkakakkun mutane.
Kuma shi muke bi mu. Gaskiya ne.
Na malam.
To Allah sauƙi, Allah kiyaye.
Amin.
To insha Allah, gafarta malam, ina ga ya kamata a ƙara zuwa hutu. Na'am, insha Allah ina ga za mu je hutu in ba wani abu, insha Allah.
Na'am, insha Allah muna yanzu.
To shikenan, insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, lokaci ya ɗanyi wanda insha Allah za mu ƙara komawa zuwa ga hutu, wanda kuma in mun dawo za mu ba ku layin ko kuma za mu ba ku filin domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda aka saba. Saboda haka ku kasance da mu.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yi mun ba dan ni ba.
Kwarai haka ne.
Ka daɗan baiwa ka sa ba za na buruɗu ba.
Kwarai haka ne.
A fagen harka ka sa ba za na yi rauni ba.
Kwarai haka ne.
Me laifi ne ni, laifin da nake maka na tuba. Allah darajar Zahara, Allah darajar Zahara, ka yafe mun ba dan ni ba, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Mun shaida Allah guda ɗaya ne shi yayi kowa.
Kwarai haka ne.
Shi ne mai mulkin da baya buƙatar fadawa.
Kwarai haka ne.
Shi ne mai fitila guda da ta haska gidan kowa.
Kwarai haka ne.
Al'amarin Allah shiru shi ne ƙarshen kowa. Gani baya riska gani.